بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya zal jalali Wahabu, na maka godiya, kayi ni karaya na ban maka turjiya. Ƙaro salati kan Muhammadu Mustapha, manzon da kaiwa tambarin mai gaskiya, da abokanansa da sun ka ba da jinan naki ya malalakas don mu mu zo mu ci gajiya, har ma da tsarkakan iyalan Mujtaba da dukan waɗanda suka yi biya bisa gaskiya. Na bar ɗariku, bani yin wata ƙungiya, na kama hanyar Mustapha mai kakkiya, hanyar Abubakari da Umaru har Ali, hanyar da Zunnurai ya yi wa tarewiya, hanyar da Annabi ya yi Badar kuma ya yi Uhud, hanyar da ya yi wata kwaramniya da taraliya. Suka hau tudu, suka hau ƙaya, suka tsallake, suka baiwa hanyar dukkanin wata kariya. Hanya fara miƙaƙƙiya kuma ba kwari, duka babu bambanci daranta da safiya. Na yarda Allah shi kaɗai yake, bai da ma mai taimakonsa a nan ƙasa da samaniya, kuma bai da farko, bai da ƙarshe, bai da ɗa, shi ne da ɗaɗɗan nan da bai da mafariya. Da mala'ikunsa da ba su saba mai duka, jinsunsu bai da maza da mata bai ɗaya. Littattafansa gaba ɗayansu kira suke ga kaɗaita mai saukar da su baki ɗaya. Duka annabawa shugabansu Muhammadu, na yarda dukkaninsu ba wata wariya. Tashin kiyama babu shakka za ya zo, ranar da sammai za su yi wata tsagiya. Haka kaddara duka yankunanta na runguma, mai kyanta ko mara kyanta ban mata rakiya. Ya Rabbi, kai min tabbaci na duga-dugi ranar da za mu gamo da ni da matambaya. Tabbas kushewa gaskiya ce ba musu, ranar da Munkar har Nakir za su tsaya a gabanka su yi maka tambayar man rabbuka. In babu amsa sai ka amshi tsumagiya, in ko ka amsa ka rabauta, kana gidan aljanna ba wata damuwa da hayaniya. Ranar kiyama gaskiya ce za ta zo, ranar da za mu fito kushewa mu tsaitsaya a gaban Rabbul Alamin mu yo shiru, duka babu in ba in ba wata tankiya. Ceton mu ranar sai kaɗai ga Muhammadu, shine kaɗai zai je gabansa da magiya. Haka ma siraɗi za a ja shi cikin duhu a bisan jahannama, ga ta nan buɗaɗɗiya, wani sai ya taka, wani ko ya yi rarrafe, wani ko ya zo ya wuce kamar wata walƙiya. Ala sa mu sha tafkin Nabiyyu mu kandama ranar da ba mu da famfo, ba mu da rijiya. Ceto a ranar gaskiya ne, yan uwa, amma ga wanda Ubangiji ya yi dubiya. Turke na imani turaku ne uku: furuci da aiki, kana niyyar zuciya. Imani baya wadata in ba ayyuka. Ka yi sallah, ka yi azumi, ka gaida mahaifiya. Shi bin iyaye wajibi ne, dan uwa, in ka guje su ka kayi kwanan hawiya. Ka kirayi Ƙur'ani da suna zantuka na Ubangiji, kada ka tsaya wata turjiya. Allah yana sauka a duk ƙarshen dare a bisan mu nan kusa nan sama'ud duniya, ya kirayi bayi ko da mai neman kuɗi ko mulki ko wata falala ya yi tambaya. Allah yana al'arshi can a cikin sama, iliminsa ya waɗa ko ina baki ɗaya. Ranar kiyama za mu gan shi Ubangiji, kuma babu turereniya da hayaniya. Ka yi wa sahabbai dukkaninsu farin gani, kada ka yi sukar ko ɗayansu akan ɗaya. Su sun rabauta akan abin da suka yi duka, sun kama hanya wadda ba ta da zamiya. Zagin su kafircewa Allah ne kawai. Shi'a, ku tuba ku kama hanyar gaskiya. Kun karkace, kun waskace, kun maɓata, kun kama hanya, kun kama reshe wanda ba shi da tushiya. Dukkan sahabbai sun rabauta, suna gidan aljanna ba wata damuwa da hayaniya. Babban su shine dai aminin Annabi Siddiƙu, mai haƙuri da aikin yafiya. Na biyun su gun matsayi kira shi da Faruku, na ukun suko Usmanu, gashi da juriya, sannan Aliyu uban Husaini da Alhassan, surukin Khadija da Aisha mai gaskiya, sannan ragowar shidda wanda aka yi wa albishiri da aljanna a tunan duniya. Sannan Da mai hijira da wanda ya taimakai, sannan waɗanda suka yi Badar suka sha wuya, sannan waɗanda suka yi ta bada mubayi'a, su ne mazajen ƙarƙashin wata bishiya, sannan musulmai kan a buɗe garin Maka, as-sabiquna al-awwaluna mazan jiya, sannan na bayan fathu Makka a daraja, dukkaninsu Allah ya yabe su gaba ɗaya. Mu guje wa munanan aƙidun karkata, kuma ba su rata, kar mu yi musu kariya, ba sulhu ba kayan sani da ba ash'ari ko Kala Kato ko kwaɗan Tijjaniya. Ni ne takaicin zuciyarku, ku tabbata ni ne a Musa gare ku na zamƙaya, a maƙogwaranku na sargafe nake in fito, kuma ba gudu ba ja da baya da waiwaya. Hujjar ku ta ƙare a gefen tituna, ba dai a littafi ba ko kuma tsangaya. Ku Kala Kato masu ƙaryata ƙaddara, kun rushe imaninku, ba ku da gaskiya. Kun bar hadisi kun rufe shi da caccaka, kun ɗauki ƙur'ani kuna taɓa banniya, kun ƙaryata da batun azabar ƙabari, kun taki mai haila irin ku ƙazamiya, kun ce ta yo sallah ta yo azumin ta ko a cikin jini take, kar ta yo musu tariya. Ni ban da wawaye kamar ku a ban ƙasa, ku ne sarakan sakaruna na duniya. Boko halas ce ko in ce wajibi, amma shige ta da zuciya wankakkiya. Kafirta mai sallah haramun, babu kyau, ko ya yi sabo Rabbi zai mishi yafiya. Ka guje wa bokaye da 'yan bori duka, malam na zaure ko mazaunin tsangaya. Shirka uwar zunubai, ɗiyanta kaba'ira, sata da cin riba har da gulma da shan giya. Laifi da ba shirka ba bai sa dawwama a gidan wuta koko a maka yafiya. Wasu za a zazzaro su a yi musu ɗauraya, a mayar da su aljanna su yi ta godiya. Ya ɗan uwana, ga wasiya zan maka, yi riko da ƙur'ani da sunna bai ɗaya, a ganin sahabbai ko karantarwa ta su. In kai hakan ka kauce duk wata zamiya. Wannan kasida katibinta Abubakar ɗan Isa ɗan Nuhu kama kunnen Yahaya, angon Safiyatu Bello ne muku sallama daga nan Kaduna, a nan a yankin Zaria. Tammat bihamdillahi, waƙa ta gamu 70 baitan naita ba wata ɗoriya. Jama'a masu sauraron mu, sunana Abubakar Isa Nuhu, marubucin wannan kasida wadda ta ƙunshi aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a a ciki.